Assalamu alaikum masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daga Masarautu. Shirin Daga Masarautu yana tattaunawa ne da 'ya'yan masarautu yadda za ku ji yadda ainihin sarautar gargajiya take da kuma ainihin ya aka yi mulki a da na gargajiya na iyaye da kakanni, da kuma yadda ainihin mutane suka samu nutsuwa da kwanciyar hankali. A yau ku biyo mu, za mu shiga ainihin garin Dutse a jihar Jigawa. Za mu tattauna ɗaya daga cikin masarautun ainihin gargajiya wanda suke a garin Jigawa a jihar Dutse. Ranka ya daɗe, masu kallo za su so su ji sunanka da kuma takaitaccen tarihi.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Zahraddeen Basiru Sanusi, ɗan Isan Dutse kuma hakimin Sakwaya a Dutse Local Government, masarautar Dutse da kuma jihar Jigawa. Sunana kenan. An haife ni a jihar Kano a shekara 1980, 6 ga watan Januwari. Na kuma yi makarantar firamare a jihar Kano, na yi makarantar jiniya a jihar Kano. Daga baya na dawo jihar Jigawa, na yi makarantar senior a jihar Jigawa wanda na gama a 1997. Daga nan na ci gaba da karatu har sauran wurare kamar a CAS a Kano. Na yi kuma Bayero University, na yi HND a Kano, sannan kuma na yi wannan digiri a mai girma da ake kira a jami'ar nan Dutse. Daga baya na koma jami'ar Ahmadu Bello University ta Zaria, na yi wasu manyan digiri ɗin. A yanzu haka ni ɗalibi ne a jami'ar Abuja, ina babban digiri na mataki na uku a wannan jami'a.
Masha Allah. To ranka ya daɗe, gashi duba da yanayin lokaci, akwai yanayi da muka shiga na ainihin juyo da hankalin mutane da muke so a yi akan ainihin masarauta, musamman ta gargajiya. Wane kira za ka yi akan wannan layi saboda mutane su fuskanci yadda ainihin mulkin gargajiya yake kamar yadda iyaye da kakanni suke da?
Assalamu alaikum. Kamar yadda aka sani dai, dole inda aka bari ya kamata a koma wannan wurin. Ko Turawa da suka zo mulkin mallaka sun ga abin da ake samu a wannan lokacin. Sun ga yadda ake sarauta ta gargajiya, kuma sun zo sun same mu da komai da komai, da yanayin mulkin mu, da yanayin kotuna da ake da su, da yanayi na karɓar haraji, da system ɗin da aka samu na mulki, wanda su akan kansu Turawan da suka zo na mulkin mallaka, wannan abin ma ya ƙara gamsar da su. A arewacin Najeriya shi yasa ba su yi mulkin da aka kira direct rule ba, suka yi indirect rule, suka yi amfani da sarakuna, ganin sun gamsu da wannan tsarin da suka samu. Kuma har a yau da ake tare da yanayi na zamani da irin yanayi na siyasa da ake ciki, mutane mabiya ko kuma talakawa da ake faɗa sun fi gamsuwa da mulki na sarauta akan mulki na siyasa. Shi yasa duk tsarin ka da gwamnati ta kawo, irin na allurar polio, irin su rabon taki, da duk tsarurruka na saka yara a makaranta, da duk abu, sai ka ga an ce a koma wajen sarakuna, saboda su ne in suka yi magana za mu ji. Kuma su ma kansu masu neman muƙami na siyasa sun fi gamsuwa su nemi goyon bayan waɗanda suke da sarauta na gargajiya a cikin al'umma, ganin su ne suke zaune da jama'a, ba sa guduwa su bar jama'a, a cikin jama'a suke ko da yaushe.
To akan ranka ya daɗe, akwai magana akan matasa, musamman matasan yanzu da suke barin ainihin al'adu. Su kuma wani irin kira za a yi dangane da ainihin jawo hankalin matasa da su fahimci cewa al'ada ita ce wanda take riƙe ainihin dukkanin wani society?
To alhamdulillah, duk wanda ya yi yawon duniya ya ga yadda duniya take, kamar yadda muka yi yawon duniya muka san yadda duniya suke, ba abin alfahari ba, mun san muna daga cikin wanda muka yi yawo a cikin duniyar nan da ake da ita a yanzu. Abin da za ka gode wa Ubangiji in ka yi yawo a duniya, na farko da in Allah ya maka kana da imani, godiya ce wannan babu sama da kuma irin ka ga ka samu lafiya, ita ce ta biyu. So in ka tambaye ni a ra'ayi na abu na uku, zan ce ba abin da ya fi riƙe al'adunmu. Mun wurare da yawa da muke da su, mun shiga muka saka kayan mu, mutane da yawa sukan zo inda muke su ɗauki hotuna da mu kuma su zauna da mu. A yanzu haka a cikin arewacin Najeriya da ake da ita, ina ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa karɓan mutane daga ƙasashen waje suke zuwa wurina daga wurare daban-daban na ƙasashen duniya. Kuma ba komai ne yake kawo su ba irin su ga yadda muke da al'adu. Aƙalla a shekara ina karɓar baƙi daga wurare da yawa daga duniya, ban san adadin su ba. Duk wanda yake area nan tamu ya sani kuma ya san ni da su. Sukan yo group in group su ringa zuwa su ga yadda muke al'ada, su Su ga yadda muke saka rigunanmu, su ga yadda gidajenmu yake, su ga yadda abincinmu yake, su ga yadda muke al'adunmu na gargajiya, irin su wasan dambe, irin su wasan shaɗi, irin su wasa da kura da abubuwa da yawa. Sukan zo daga wurare da yawa su zo su gani irin hawan mu na sallah da muke da su. To alhamdulillah, gaskiya ko Turawa da yawa da suke zuwa da waɗanda ba Turawa ba, 'yan Asia da wurare da suke zuwa, sun gamsu cewa al'adar Bahaushe al'ada ce da take da matuƙar muhimmanci a duniya wallahi.
Na'am. Ranka ya daɗe, akwai mu koma ɓangaren noma, kamar yadda ka yi bayani a cikin harkar noma. Wani jan hankali za a yi kuma ga ainihin mutane su koma ainihin harkar noman nan gadan-gadan?
Assalamu alaikum. Ita harkar noma harka ce babba, shine ake ce mata na duƙe tsohon ciniki. Na'am. Kowa ya zo duniya kai ya tarar.
Gaskiya ne.
Ina ganin kirarin da magabata na ji sun fiye ma noma kenan. Na'am. A yanzu haka da ka gani ni manomi ne.
Allah
sarki. Kuma a yau ɗin nan ma in Allah da na je gona. Kuma ita harkar noma dole ita za a koma, ita za a riƙe. Na'am. In kai magana abin da aka samu a arewa da abin da ake alfahari da shi a arewa, ba mu da sama da noma. Ita aka san kafin a samu wannan harkar man, harkar noma da ita aka gina ƙasar nan, da ita aka gina ma abin da ake samu na mai ɗin. Kuma mutane suka zo suka yi watsi da ita ganin an fi samun kuɗi a harkar mai. Na'am. To wannan harkar noman fa dole sai an koma ta. Dole sai da abinci za a zauna lafiya. In ba abinci ba fa zama lafiya.
Gaskiya ne.
Kuma alhamdulillah harkar noma an samu abubuwa da yawa, harka na noma na zamani da ya zo da iyayenmu da kakanninmu ba su yi amfani da shi ba. Na'am. Tunda iyaye da kakanni sun fi amfani da fatanya da su garmar shanu da abubuwa da aka ringa amfani da su da su taki na manuwa da waye duka. Yanzu an zo harka ta zamani, ana amfani da komai irin taki na wannan acid da ake amfani da su, irin su tractors da manyan kayan noma. So alhamdulillah, idan aka riƙe noma muka zama muna da abincin da muke ci, wallahi abin zai taimake mu da yawa, kuma matasa da yawa za su daina barin wuraren mu suna tafiya kudu cirani.
Gaskiya ne. To ranka ake, saboda lokaci, na ga lokaci na kallon mu, akwai tambaya ta kusan ƙarshe ko ce ta ƙarshe ma akan ainihin mutane suna ta bibiya irin zagaye da muka yi a ainihin wannan jiha ta Jigawa, suka ga irin zaman lafiyan da ake, suke ta to menene sirrin?
To alhamdulillah, sirrin zaman lafiya a jihar Jigawa, mu dai da farko muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Wannan ba wani abu ba ne, ni'ima ce daga ni'imomin da Allah yake ma mutane. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya. Yasa ba kasafai muka fiye alfahari da irin wannan abun ba, tunda wata ni'ima ce da Allah zai iya kowa kuma ya ba mu kuma muke gode masa. Ba mu alfahari da wannan abun, sai dai mu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna gode ma su shugabanninmu da aka fara tun daga mulkin siyasa da aka zo su Saminu da gwamnatoci na baya. Gaskiya sun yi matuƙar ƙoƙari a zauna lafiya. Kamar a lokacin da aka samu rigimar Boko Haram, bana mantawa, gwamna na wannan lokacin Sule Lamiɗo ya yi iya bakin ƙoƙarinsa ya ga an zauna lafiya. Na farko, jami'an tsaro ya ba su duk abin da suke buƙata, ya sa an yi ta addu'o'i a masallatai, kuma shi kansa ya saka ido. Haka wannan gwamna da ake da shi, shi ma Malam Umar Namadi, shi ma abin da ya ƙara ya ɗauka kenan. Akwai matsalar da muka fiye samu ta rashin zaman lafiya ta rigimar burtali da makiyaya. Shi kamar wannan gwamnan da shi da Sule Lamiɗo abin da suka fi matsawa a kai kenan. Lokacin Sule Lamiɗo an yi saka tantan a bakin hanya, an ware hanyar burtali, an ware hanyar makiyaya. Kuma ya kafa ƙungiya, ya kafa kwamishin ta burtali da makiyaya. Haka shi ma wannan gwamnan da ya zo ya tsaya tsayin daka akan kada a taɓa burtali, kada a taɓa makiyaya, kuma a tabbata da manoma su ma an ba su haƙƙinsu. Sannan duk abin da yake na zaman lafiya an samo da jami'an tsaro da shi, an ba su motoci, an ba su duk gudunmawar da suke nema don a zauna lafiya. So gaskiya wannan abu ne da za a gode wa su wanda su mahukunta na wannan jiha. Bayan haka kuma su kansu jami'an tsaron suna iya bakin ƙoƙarinsu. Abin da ya kama sukan zo su shawara da mu, abin da ya kamata na tambaya su tambaye mu. So gaskiya su ma abin a gode musu ne kuma abin a yaba musu ne, suna ba da matuƙar haɗin kai. Bayan haka su ma al'umma da ake tare da su suna ba da labarurruka. Abin da suka gani ba su gamsu da shi ba sukan zo su yi rahoto su ce ga abu nan, ga abin da muke gani, kuma haka wannan abin ba mu gamsu da shi ba. So abu ne a yaba wa kowane ɓangare, kuma kowane ɓangaren yana iya bakin ƙoƙari ya ga ya kai tasa kunya.
Alhamdulillah. To ranka ya daɗe, za a iya sallama da masu kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya da ita wannan gidan
Hausa
kafa ta yaɗa labarai da ta ba da wannan dama don a ji mu. Kuma alhamdulillah a shirye muke a koda yaushe mu ba su zama ko a nan ko a gidajensu, mu je mu magana da su.
Ba abin da ya shafi wannan maganar da muka yi ba, abubuwa da yawa da suka shafi harkar rayuwa, harkar kamar yadda muka yi magana harkar noma, mun yi wannan wani daga ciki ne. Ina harkar na harka a Chamber of Commerce, to wannan ɓangaren mu ne shi ma. Harkar 'yan siyasa da yawa muna ta'ammali da su, harkokin mu ne da su, duk muna mu'amala da su. Harkar makaranta, alhamdulillah, mun yi nisa. Duk wanda suke ta'ammali da makaranta a jihar Jigawa da ɓangaren nan, kowa ya san mu a wannan harka. To kowane ɓangare ka taɓa, alhamdulillah, muna da iya masaniya, kuma muna ganin akwai iya gudunmawar da za mu iya bayarwa, kuma a shirye muke duk lokacin da aka buƙaci gudunmawar mu za mu bayar. Assalamu alaikum.
To masha Allahu, masu kallon mu duka duka a nan shirin ya zo ƙarshe. Kun ga yadda aka tattauna da ainihin ɗan Isa, kuma wanda yake ainihin ɗan sarauta, wanda kun ji yadda aka haife shi a jihar Kano, kuma ga irin yadda ya gwagwarmaya a duniya, kuma ya ja hankali ga al'umma dangane da su kula da ainihin masarautu da kuma al'ada. Abubakar Hussein Aramma nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.